Kasuwar cinikin bayi ta Barkate shahararriyar kasuwa ce a Badagry a jihar Legas da aka kafa ta a shekarar 1502, sannan aka raɗa mata suna da Barkate bayan sunan wani abun bauta da ake ikirari da Ubangijin teku da iska. Kasuwar cinikin bayi ta Barkate ta kasance wata mahaɗar Turawa masu cinikin bayi da dillalan bayi 'yan nahiyar Afirka, waɗanda suke siyarwa ga Turawan bayi da ake kawowa daga garuruwan baƙaƙen fata. A wannan mahaɗa, dillalan suke gwanjon bayi cikin sarƙa ga abokanan cinikayyansu Turawa masu siyan bayin. Duk da kasancewar akwai wasu kasuwannin cinikin bayi a ƙasar, kasuwar Barkate ita ce ta kasance mafi girma a tarihin 'yan kasuwa a yankin Afirka maso yamma baki ɗaya. Wani bature na ƙasar Netherlands wanda ya kasance yana gudanar da kasuwancinsa a Badagry ne, shi ne ya fara assasa faruwar wannan shahararriyar kasuwancin cinikin bayin. A lokacin mutanen garin suna kiransa da suna Yovo Hutsukum. A lokacin ya samu fili daga mutanen garin, inda daga baya ya mayar da garin mahaɗar kasuwanci. Duk da kasuwancin bayi barazana ne ga al'umman yankin a wannan lokaci, hakan ya zamo ƙaruwa ga sarakunansu saboda Turawa suna zuwa domin musanyen abubuwan waɗanda 'yan Afirka suke da su. Ba da jimawa ba, kasuwar bayin ya soma ƙarfi a wajen, a lokacin da abokanan cinikayyan bayin suka gane yadda ake da matuƙar riba sakamakon buƙatar bayi da Turawa suke yi domin su yi musu aikin gona a garuruwansu. A shekarar 1805, Turawan masu kasuwancin bayi a kan kogin Atlantika suka kama Scipio Vaughan, wanda mutumin daular Oyo ne, inda suka kai shi wannan kasuwar cinikin bayin ta Barkate da ke Badagry tare da sauran wasu bayi kafin su sa shi a jirgin ruwa zuwa Amurka. Bayan nan ne aka dinga kawo bayi Barkate wuraren masu nisa kamar su Abia, wanda a yanzu jiha ce a Najeriya. Da fari, an dinga garkama bayin ne a wasu ɗakunan kurkuku da aka gina a kusa da kasuwar. Kasuwar ta kasance tana ci ne a cikin kowane kwanaki 5 a cikin sati. Kasancewar zamani ne na da da babu kuɗi sai dai kasuwanci na ban gishiri in baka manda. Turawan sun kasance suna musayar bayi, irin abubuwa kamar ciyar wiski ko kuma garin bindiga ko igwa ko farantin yumɓu ko madubi ko lema ko kuma wayoyin ƙarfe da dai sauransu. A yanzu dai kasuwar cinikin bayar ta zama wani babban wajen yawon buɗe ido a tarihi ga waɗanda suke da sha'awar faɗaɗa saninsu akan yadda ake gudanar da cinikin bayi a yankunan Afirka ta Yamma a zamanin da. Domin yunƙurin ƙara inganta wannan kasuwar mai ɗimbin tarihi zuwa cibiyar yawon buɗe ido ta ƙasa, gwamnan jihar Legas Babatunde Raji Fashola ya gabatar da ziyarar duba aiki zuwa ƙaramar hukumar Badagry, inda ya sha alwashin sake inganta kasuwar cinikin bayi ta Barkate domin ƙarfafa tarihi da al'ada. Idan kun ji daɗin wannan tafiyar, to kada ku manta ku yi mana like, ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashin sharhi abin da ya baku sha'awa a wannan kashi na Musan Najeriya. Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.